الله لا رب سواه، وهو المهيمن في علاه، ملك الخلائق كلها، ولوجهه عنت الجباه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan majalisi wanda muke tattaunawa cikin littafin Kashfu Shubuhat, wallafar Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahab, wanda a yau da izinin Allah za mu fara zamanmu na 11 cikin wannan littafi. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya haskaka mana ilimi, ya ba mu daman kuma saka abin da muka ilmantu da shi a aiki. Za mu tashi inda Malam Muhammad ibn Abdul Wahab yake cewa: فإذا عرفت أن هذا الذي يسميه المشركون في زماننا الاعتقاد هو الشرك الذي نزل فيه القرآن وقاتل رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس عليه، فاعلم أن شرك الأولين أخف من شرك أهل زماننا بأمرين. A taƙaice wannan darasin za mu saka masa sunan da cewa shirkan mutanen farko ya mafi sauƙi akan shirkan mutanenmu na yanzu. Malaki cewa zai tabbatar mana cewa shirkan mutanen farko, mushrikin, wa'inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yi musu wa'azi da fatakar da su da shiryar da su da yi musu da'awan tauhidi, da su bar addinin su na iyaye su dawo addinin musulunci kuma su karɓi tauhidi. To shirkan da suka jinga a wannan lokacin ya fi sauƙi akan shirkan wasu daga cikin musulmai a yau, da sunan musulunci, da sunan su musulmai, amma kuma suke aikata shirka mai muni da gaske. Shine mala ce na farkon ya mafi sauƙi akan mushrikan zamaninsa, wanda kuma har yau za mu ga da yawa daga cikinsu ba su tuba ba, suna da irin wannan shirkan. Ta yaya? Shi ne ke ce mana fa'iza arafta, idan ka riga ka gane cewa abin da mushrikai a wannan lokacin suke kira al-i'tiqad, ma'ana aqida, huwa shirku allazi nazala fihi al-Qur'an, shine ainihin wancan shirkan da Al-Qur'ani ya sauko don ya kore. Allah ya sauka da Al-Qur'an don ya kore. Ma'ana me suke kira al-i'tiqad? Me suke kira al-i'tiqad? Ganin cewa Allah ya takaitu da rububiyya kawai, shine mai halitta, shine mai azartawa, al-khaliq ar-raziq, amma kuma in sun zo roƙo, in sun zo bautan, sai su haɗa shi da wasu alloli koma bayansa, wanda suke kira ko malumansu ko waliyansu, da hujjan cewa ha'ula shufa'auna inda Allah, wa'annan sunan da za mu amfani da cetonsu a wurin Allah. Ko da hujja ta biyu wacce suke cewa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, ba bautata musu muke ba face su kusantar da mu kusa da Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce wannan shine shirkan da suke kira al-i'tiqad, su mushrikan mu na wannan lokacin. Idan ka fahimci wannan cewa shirka ne, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam an turo shi ya yaƙi irin wannan itikadi ne, saboda tun farko mun tabbatar wa'annan mutanen Qurayshawa da sauransu da suke shirka a wannan lokaci suna sallah, suna azumi, suna ba da zakka, suna ayyuka daban-daban na ibada, sada zumunta, kula da hakkin makwabci, karamci Gurin bako da kula da hakkin bako da sauransu, duk wani ɗabi'u ne masu kyau wanda suka siffantu da shi. Amma kuma aka yaƙe su, aka ɗaga makami, aka zub da jininsu bayan sun ƙi karɓan gaskiya, bayan kuma sun nemi yaƙan addinin gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙe su, ya ce to idan ka gane haka, fa'alam anna shirka al-awwalin akhaffu min shirki ahli zamanina bi amrayn. To ka gane cewa shirkan su wa'incin da aka yaƙe su tun farko, mushrikan farko, da gaske kuwa ya fi sauƙi sama da shirkan mushrikanmu na wannan lokacin, ko da su musulmai ne. Ya ce ta fiska guda biyu, bi amrayn, ta hanya guda biyu za mu gane cewa shirkan magabatan ya mafi sauƙi, shirkan na yanzu ya fi muni da tsanani. Ya ce za mu gane ta hanya guda biyu, bi amrayn, al'amari guda biyu zai bayyana mana haka. Ahaduhuma anna al-awwalin yushrikuna wa yad'una al-mala'ika wal awliya wal awthan ma'a Allah fi ar-rakha, wa amma fi ash-shidda fayukhlisuna lillahi ad-du'a, kama qala ta'ala: wa idha massakum ad-durru fi al-bahr dhalla man tad'una illa iyyah, wa idha massakum ad-durru fi al-bahr dhalla man tad'una illa iyyah, falamma najjakum ila al-barri a'radtum wa kana al-insanu kafura. Su mushrikan farko suna yin shirka ne a lokacin da suke halin nutsuwa, halin jin daɗinsu, halin kwanciyar hankali, hali na ana cikin wadata da arziki da sauransu, da nutsuwa, hankali kwance. A wannan lokacin yawanci suke yin shirka. Kuma waɗanda suke ambato kuma bayan Allah mala'iku ne ko annabawa ko mutane salihin, ko da gumakai ne. Mun tabbatar dama yawancin wannan gunki ana komawa ne ga mutane wanda mutane ne waliyai bayan Allah, kamar waddan, suwa'an, ya gusa, ya uka, nasara, kamar Lata, Uzza, Manata. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa iza massakum durru fil bahr, game da wancan mushrikan, wa iza massakum durru, ma'aiki Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya masa wannan wahayi dan ya gaya musu kuma a karanta su ji. A lokacin da kuke halin tafiya a cikin ruwa, tsakiyar ruwa, cikin jirgin ruwa, wa idza massakum durru fil bahr, wani abu na cutarwa ya shafe ku, kuka shiga halin kakani kaye haka, dhalla man tad'una illa iyyah, duk wanda suke ambato kuma Allah, yawancin wanda kuke kiraye kirayen su kuma bayan Allah, shi su bace muku, shi su bace muku, ba kwa ta su, ba kwa ganin su, saboda kun san ba su isa su amfana muku da komai ba. A wannan lokacin shi ku nufi Allah. Shine inda Allah yake cewa iza rakibu fil fulk da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Suna ambaton Allah ne idan suka shiga halin tsanani, hallaka, shi su manta da duk sauran allolin, su komo ga Allah mahalicci wanda suka san shi ya halicce su. Dama sun tabbatar cewa Allah ne mai halitta ne komai, ba wa'annan waliyan ba ko allolin kuma bayan Allah. Falamma najjakum ila albarri a'radtum, amma kuma idan Allah ya tsirar da ku, ya kubutar da ku, kuka tsinti kanku kun fita cikin ruwa, ga ku a ƙasa, a'radtum, a lokacin she ku juya baya kuma she ku koma ga shirkanku. Wa kana al-insanu kafura, shi dama mutum ya kasance mai kafurcewa ni'ima ne da ƙaryata ni'iman da Allah subhanahu ta'ala ya masa. Gashi Allah shi ya cece ku, shi ya fidda ku cikin wannan hatsarin, bayan kuma kun ne ƙasa, kun fita cikin rashe, ku kuma shirka, ku fara ambaton wasu Allah, wal iyazu billah. Kamar da Allah subhanahu ta'ala kuma yake cewa qul ara'aytum in atakum azabullahi aw atatkum as-sa'a aghayra Allahi tad'una in kuntum sadiqin bal iyyahu tad'una fayakshifu ma tad'una ilayhi in sha'a wa tansawna ma tushrikun.
A yayin da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ku duba mana, qul ara'aytum, ka gaya musu ya kai maki Allah, ku duba, in atakum azabullahi aw atatkum sa'a, idan azaban Allah ta cin muku ko kiyama, tashin alkiyama ta riske ku, a ghairu Allah tad'una in kuntum sadiqin, ku faɗi gaskiya a wannan halin in wani Allah daban za ku ambata ko Allah subhanahu wa ta'ala za ku koma gare shi ku kiraye shi. Bal iyyahu tad'un, Allah subhanahu wa ta'ala ce abin ba haka yake ba, shi kadai a wannan halin inda azaban za ta riske ku ko kiyama, Allah kawai za ku nufa a wannan lokacin, shi za ku kirayi kawai. Fayakshifu ma tad'una bal iyyahu tad'un, shi kadai Allah subhanahu wa ta'ala za ku kira. Anan Allah shi kore cewa a halin tsanani ba sa shirka, ba sa ambaton sauran gumakan, sauran tagut ɗin. A wannan halin Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai kawai suke ambato. Fayakshifu ma tad'una ilayhi in sha'a wa tansawna ma tushrikun, in Allah ya ga dama shi ya buɗe ya bayyana wa'annan da kuke ambato kuma baya. Fayakshifu ma tad'una ilayhi, saboda a wannan lokacin Allah kadai ake dubawa, an san wa'ancan ba su iya komai ba. Fayakshifu ma tad'una ilayhi, shi Allah ya bayyana muku, ya tsirar da ku, ya amsa muku abin da kuke kiran shi domin sa. A wannan lokacin ko kuma watan sauna ma tushrikun, shi ku manta duk abubuwan da da kuke shirka da su, saboda ba mai iya yi a wannan halin, kuma kun tabbatar an ba Ubangiji subhanahu wata'ala ba. Wata ayan Allah subhanahu wata'ala yake cewa iza massakum durru da'a wa iza massal insana durrun da'a rabbahu muniban ilayhi thumma idza khawwalahu ni'matan minhu nasiya ma kana yad'u ilayhi min qabl وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. وإذا مس الإنسان الضر وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه. A yayin da wata cuta ko mugun abu, duk wani abin da zai cutar da ɗan adam, a lokacin da wannan abin ya shafi mutum, shi ya fara kiran Allah, ya fara ambaton Allah shi kadai, yana mai koma gare shi, muniban ilaihi. Thumma idza khawwalahu ni'ma, idan Allah ya sanja masa wannan cutan da wata ni'ima baya daga baya, nasiya ma kana yad'u ilaihi, shi ya manta kuma ma kana yad'u ilaihi min qabl, abubuwan da yake kiraye kiraye a wannan lokacin, shi ya manta abin da ya auku da shi a lokacin da ya shiga tsanani kira Allah, Allah ya amsa masa. A wannan lokacin yana fita yana shiga ni'ima, shi ya manta duk wannan abin da ya yi. Wa ja'ala lillahi andada, shi ya komo kuma ya sanya wa Allah kishiya. Liyudilla an sabili. Me ya ka haka? Saboda batan da ya yi daga hanyar gaskiya ya kauce. Qul tamatta bi kufrika qalila, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ka gaya musu dan kankane kawai ku dandane wannan kafircin naku, ku yi ta yi, ku ci gaba. Qul tamatta bi kufrika qalila, kai qul tamatta bi kufrika qalila innaka min ashabin nar, babu shakka ranar kiyama lalle kai daga cikin yan wuta ne. Wannan na nuna cewa mai shirka bai shiga aljanna, dan wuta ne mai shirka. A wata ayan Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa iza ghashiyahum mawjun kadhulali da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Duk da ayoyi ne da suke tabbatar mana da mushrikan farko a lokacin da Qur'ani yake saukowa, ba a kowane hali suke ambaton waliyan annabawan mala'ikun abin bautan su dai kuma bayan Allah gaba ɗaya, ba a kowane lokaci suke ambaton su ba, face kawai a halin nitsuwa, a halin raha, ba tashin hankali, ba komai, babu wani tsanani. Amma daga an shiga tsanani ga Allah subhanahu wa ta'ala kawai ake komowa. Shine Allah ya ce iza ghashiyahum mawjun kadhulali, suna cikin ruwa a wannan lokacin da iska mai ƙarfi zai zo yana Jujjuya ruwa, suna cikin jirgi su razana, ba kowa suke tunani ba shi Allah. Kuma a lokacin Allah subhanahu wa ta'ala kaɗai za su ambaci. Wannan halin mutanen farko kenan a cikin shirkansu. Akwai lokacin da ba su yin shirka idan suka shiga hali na tsanani. To amma mu kuma a yanzu, ya ce faman fahima hazihi mas'ala, wanda ya fahimci mas'alan nan cewa mushrikan farko ba a kowane hali suke shirka ba, idan ka fahimci wannan, allati waddaha Allah fi kitabi, wace Allah ya bayyana mana, ya warware mana cikin littafinsa, wa hiya anna al-mushrikin alladhina qatalahum Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yad'una Allah wa yad'una ghayrahu fi ar-raha, suna ambaton Allah kuma suna ambaton wani Allah a halin raha, lokacin da suke cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, babu wani tsanani. Wa amma fi darra, amma a halin da za su shiga lokaci na cutarwa sosai, a hali na ba abu mai kyan gani ba, suna cikin hatsari, fala yad'una illa Allah wahdahu, a wannan lokacin ba su ambata wani face Allah subhanahu wataala shi kadai, la sharika lahu, ba su masa shirka a wannan lokacin, ba su hada shi da kowa. Wa yansawna sadatahum, za su mamanta duk wayancan abun bautan da suke riƙa a farko, su sayyidinsu, su waliyansu da sauransu. Idan ka fahimci haka, to ya ce tabayyana lahu al-farq baina shirki ahli zamanina wa shirki al-awwalin, zaka ga bambanci tsakanin shirkan mutanen farko da mutanen mu na yanzu. Walakin aina man yafham qalbuhu hadhihi al-mas'ala fahman rasikha, wallahu al-musta'an. Yace amma nawa daga cikin mutane, wani ne wanda yake fahimtan wannan matsalan, zuciyarsa ya fahimci, ya gane abin da ake nufin nan, matuƙar ganewa, fahimta mai kyau, mai zurfi, mai amfani? Wane ne wa'in? Ma'ana da yawa daga cikin mutane ba sa ganewa. Al'amuru thani, ya ce abu na biyu wanda za mu amfanu a nan, saboda dama a farko mun ce za mu kira karatun da takin sunan da takin cewa tabbatar cewa shirkan mutanen farko ya fi sauƙi da shirkan mushirkanmu na wannan zamani in ta hanya guda biyu. Hanyar farko shine aka ce su mushirkan farko ba su yin shirka a kowane hali, a cikin tsanani kan komawa suke ga Allah, amma mu namu a'a, a halin tsananin da a halin nutsuwan da jin daɗin duka suna yi wa Allah shirka ne. Ko da a tsakiyar ruwan yake, ana tsoron ambaliya da sauransu, za ka ji ya ambaci sunan Shehu, za ka ji ya ce wayo Shehu Kaulaha, ko wayo Ahmad Tijjani, ko wayo Ahmad Abdulkadir Jailani da makamancin haka. Wannan kuma shine shirkan in ta wannan hanyar shirkan su ya fi muni sama da shirkan mutanen farko. Al'amru thani anna al-awwalin yad'una ma Allahi unasan muqarrabina inda Allah. Yace al'amari na biyu shine mutanen farko muka kula suna hada Allah, suna Allah abokin tarayya da mutane ne ko kuma nau'in abin bautan in muqarrabin, wanda suke kusa da Allah, mala'iku, annabawa, waliyai sanannu. Muqarrabina inda Allah, imma anbiya wa imma awliya wa imma mala'ika, aw yad'una ashjaran wa ahjaran muti'atan lillahi laysat asiya. Kai ko da duwatsu ne ko bishiyoyi, ai da duwatsun da bishiyoyi suna yi wa Allah da'a. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum. Suna yi wa Allah da'a, suna ambaton Allah inda ya kamata. Su mutanen farko zaka ga irin abubuwan da suke a Allah abokin tarayya da shi. To amma na wannan lokaci ya ce wa ahlu zamanina yad'una ma Allah unasan min afsaqin nas. Su mutanenmu na yanzu suna hada Allah da mutanen da suka fi kowa, wanda suka fi zama fasikai cikin al'umma gaba ɗaya, fasiki mai zina, mai shan giya da sauransu, amma shi zama waliyi, har wai gurin shi ake neman ya kusantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wataala, ko wai shi zai cece ka ranar kiyama, a ranar da Allah zai ba da izini ga wanda suka cancanci su yi ceton in a ina. Wannan babu haske cikin wannan al'amari sam. Mutanenmu na wannan lokacin suna haɗa Allah ne da afsakin nas, Wanda sun fi kowa zama fasikai cikin mutane ƙwarai da gaske. Za ka ji an ce shehu wanda she sun yi zina da matan mutane da sunan su shehu ne, wanda masu shan giya, masu cin dukiyar mutane ta haram da sauransu, suna bautar da al'umma kawai a ƙarƙashin waliyanci da tsafe-tsafe da cutar da al'umma da jefe-jefe da sauransu. Afsakin nas, su mutanen farko ba haka ba ne. Ka koma ka yi nazarin tarihin Allah, bawan Allah, bawan Allah mai ciyar da masu aikin haji da sauransu, ya littu sawit lil hujjaj, da ya mutu ne aka zo aka riki inda yake har aka bauta wannan gurin da ya kasance yana tsayuwa. Mutane salihai bayan Allah kamun zuwan Annabi Nuhu, wanda suka kasance masu bautan Allah, abin koyi da su. Amma mu kuma a yau wa'inda suke sun fi kowa zama fasikai su ne mutanen kirki, kuma su suke zama waliyai. Ya ce wallazina yad'una humul lazina yahkuna anhum al-fujura min az-zina was-sarika wa tarka as-salat ghayri dhalik. Wa'annan wa'inda suke hada Allah da su suke zama kishiyoyi a gurin Allah subhanahu ta'ala, har su ne ma suke ɗauke musu nauyi na shari'a, su ce babu laifi ku yi zina, za mu ɗauke muku wannan, ku sha giyanku, za mu ɗauke muku wannan nauyin. In irin abubuwa haka da sata ku yi, barin sallah, kai har sallah za ka ji shehu a yana ɗauke mutum sallah, ba ruwan mutum da bautan Allah, saboda ya yi imani da shehu guda wanda zai amfani da ceton ranar kiyama. An yi ba yi ba, wannan maganan bai da ma'ana, hallaka kawai, shaidan ya yi nasara kan mutane. To ta wannan ɓangaren malam yake bambanta shirkan mutanen farko da shirkan mutanenmu na yanzu. والذي يعتقد في الصالح أو الذي لا يعصي مثل الخشب والحجر أهون ممن يعتقد في من يشاهد فسقه وفساده ويشهد به. Yace babu shakka su na farko waɗanda suke ambaton salihai suna da itikadin za su cece su, za su sa su kusa da Allah, amma kuma mutane ne wanda ba su yi su shaida na barna ba. Ya fi sauƙi, ya fi zama abu hayyin akan wanda yana ganin waliyin da shehun yana barna, yana ga yadda yake zina, yana ga yadda yake cin abubuwa da suke harama gare shi da shan giya, yana ganin yadda yake damfarar mutane, yake cin kuɗin mutane ta hanyar yaudara da sauransu, kuma wai ya riƙe shi waliyinsa. Wannan ta fiskan nan aka fahimci munin abin in. A taƙaice zamanmu na yau mun tattauna ne cikin wannan littafin Kashfu Shubuhat, inda Malam Muhammad ibn Abdulwahab yake nuna mana cewa shirkan magabata mushrikai waɗanda Annabi ya zo ya yaƙe su don ya tabbatar da tauhidi, in muka lura ya mafi sauƙi da shirkan waɗanda suke kiran kansu yau musulmai kuma suke wannan shirkan in ta hanyoyi guda biyu. Hanyar farko, wa'ancan na farko suna bautatawa wani Allah, suke ambatonsu a halin raha, a halin samun, suna cikin nutsuwa, suna cikin halin arziki, suna cikin hali na nutsuwa, babu fargaba, ba komai. Amma in suka shiga halin tsanani, in suka shiga halin da ba ma sun imani ba mai iya shi Allah, suna komawa ga Allah subhanahu ta'ala. Fiskan farko kenan. Su kuma mutanenmu na yanzu, mushirkan wannan zamani, suna yi Allah shirka a duk halaye guda biyu, in fi shiddati wa fi raha, fi raha wa fi shidda, a halin nutsuwan in haka kuma a halin tsanani ma, yana tsakiyar ruwa, ya yi tuntuɓe da sauransu, a hanya tafiya zai ambaci sunan shehu, yana kiran shehu ya taimaka masa, istighatha a duk halin da yake ciki. Fiska ta biyu, su na farko mutanen ƙwarai ma suka hada da Allah, amma mu mutanen mu na yanzu mutanen banza fasikai su suka zama waliyai, abin bauta kuma bayan Allah. Da wannan za mu gamsu mu fahimci hatsarin shirka, wanda a gaskiya A tafiyan da ake yanzu, mutane kawai na wasa da hankalin bayin Allah ne domin su amfanu da dukiyansu. Shine kawai kwaɗayi ne kawai da neman amfanuwa da ƙarfin mutane, a ja hankalinsu, a yaudare su, suna ga cewa ga waliyai su za su cece su ranar kiyama, a halalta musu fasikanci da saɓon Allah. A ƙarshe ba komai ba ne fa, dukiyansu ake buƙata kawai, abin hannunsu, a kawo malam, a kawo shehu, shi kuma yana sarauta da duk hidiman da za a yi masa. Ya zaɓi duniya, shi kan shi ya san bai da rabo lahira. Ya kamata mu gane, ya kamata mu dawo ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu tabbatar da bautan Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai bayan ƙasa. Mu yi jifa, mu yi watsi, la tattabi'u min dunihi awliya, irin wa'annan waliya waliyan da sauransu. Mu dawo mu bauta Allah ta hanyar shari'ansa da ya shar'anta mana, littafinsa da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. A nan za mu take karatun saboda lokaci ya cin mana. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da mu gaba ɗaya, ya samu kan tafarki madaidaici. Da wannan nake cewa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.